A wannan majalisi namu ya samu bakuncin shehunan malama wanda insha Allah za su zo su gaisa da mutane kuma su amfanar da mutane wasu kalmomi. Akwai wato ɗan uwa shehun malami Malam Albani daga Gombe, a Bardan Sunna kenan. Akwai a Malam Imam Yusuf daga Ubajana, gashi a hannuna, wannan ɓangaren yana Maimana. Akwai Malam Hamza Albayan daga Abuja, sannan akwai Malam Yusuf daga Mubi, jihar Adamawa, sannan akwai Malam Muhammad Gidado, shi ma daga jihar Gombe, sannan da kuma ɗan uwa Malam Albanin Mubi daga jihar Bauchi, da kuma ɗan uwa Malam Imrana, wanda lokacin da muka je daura Kuwait kusan ta kwana 100, wannan kwanakin 100n shi Malam Muhammad dama ɗakin mu ɗaya da shi. To tare da Malam Imrana muka kwashe wannan kwanakin 100n da muka yi. So insha Allah za mu ɗan ba kowa ko da minti biyar biyar ne a zo a gaisa da mutane, a ilka'in wasu kalmomi wanda na san za a amfana da su da izinin Allah. Wadda ka akar maka bari mu fara da kai. Amma tunda kai dama ba mu taɓa damƙarka a Kaduna ba, kuma da na san ko Malam Shanono, da mun san haka ne tun jiya ya kamata a ce sun jiya za mu abin nan. Saboda ka akar maka Allah, bismillah. Sai ka zo ka mun makala mai ko ka riƙe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin iyawarsa da falalarsa da alherinsa da gwaninta irin tasa ya azurta mu da wannan ziyara ta musamman, wanda musamman muka zo domin mu ziyarci malam. Kamar yadda ya faɗa, cikin ikon Allah wannan shine karo na biyu na shigowa ta jihar Kaduna a rayuwata gaba ɗaya, kuma duka shi malam shine kusan sanadi. Wancan karan da na zo shi ma kwananmu biyu, cikin ikon Allah har na tattara na koma Gombe, Allah bai sa na ziyarci wani majalisi na malam ba. To gaskiya ni da kaina wannan karan na ce masa, to fa malam, ta bakin na yan mawaka, ma dubu kafar ka kafar mu. Na ce yau kafa kafar kafa ta kafar ka, insha Allah sai na zo majalisi na kawo ziyara, na ga yadda ake ta gwagwarmaya, yadda muke ta kallo muna amfana da mu da iyalai. To a ce yau ga mu a asalin majalisin mu ma tare mun zo domin mu karu da abin da ake karantarwa. To ni gaskiya kamar yadda malam ya faɗa, gaisuwa ce. Na zauna ne nan kawai don mu gaisa da bayin Allah na kuma yi muku tare da shi malam fatan alheri. Domin tsakani da Allah, ni dai a yanzu kamar yadda na faɗa ɗazu a gurin mitin ɗinmu, ni dai ban san wani malami na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya sadaukar da rayuwarsa da lokacinsa, wanda wallahi in ina ganin yanayin yadda yake karatuttuka har ina mamaki ƙwarai da gaske. Saboda ni jiki na wala Allah ko ni tunda hi zaki ne ni barewa ce, wala Allah ni shi yasa ba zan iya wannan juhudin da malam yake yi ba.
To tsakani da Allah, malam yana iyakacin ƙoƙarinsa, ya sadaukar da lokacinsa wajen ganin cewa ya karantar da al'umma, musamman a wannan jiha ta Kaduna da ma kuma kewaye gaba ɗaya. Abinda nake jan hankalin ‘yan uwana ɗalibai, musamman na wannan jiha da kuma waɗannan anguwanni da malam ke gabatar da darussa, da mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu yi ƙoƙari mu zo mu amfana da wannan karatu da ake yi, domin rayuwa lokaci ne kuma dama ce. Wallahi ina jiya muku ranar da za a waye gari ba malam a tsakankaninku, ko in ce a tsakankaninmu gaba ɗaya, mu zo muna da na sanin sakaci da wasa da muka yi wajen ɗiban alkhairan da malam ke bazawa a garin nan da kuma wanda yake bazawa a duniyan nan. Akwai wata kalma da Bahaushe yake yi wai he bayan bakka ake yi. Ana mutum lokacin da ya zo yana karantar da mutane, ai ta tsangwama da maganganu da wasu abubuwa, musamman ma ɗaliban ilimi su koma su ta wasu abubuwa, sai bayan mutum ya kwanta dama ko bayan wani dalili ya sa ya bar yankin da kake ko inda kake, to sannan kuma sai ka dawo kana da na sani da nadamar rashin sa a tsakankaninku. To ina jan hankali cewa gare mu, mu ɗalibai, mu yi ƙoƙari mu amfana da abubuwan da malam yake karantar da mu. Mu dai tun da ba ma tare da shi, kuma mu ma abubuwan rugun tsumi na da'awa, tunda inna kullum fiha, duka muna ciki, to ba mu samu muka zo da kafafunmu ba, amma tsakani da Allah wallahi ina amfana ƙwarai da gaske da irin darussa da malam yake yi. Balma akwai littattafai da na ware da lokaci wanda malam yana hawa yana fara su, ni kuma nakan hau na saurara. Sannan bayan haka, Allah ya saka wa ɗan uwa Malam Shanono, duk karatun da aka yi da lokacin da aka yi da inda aka yi shi, wallahi sai ya tura min tsawon akalla yanzu shekara 2 zuwa 3 yanzu kenan. Kuma sau da yawa nakan buɗe da dukkan littafin mu saurara domin mu amfana. Muna addu'a Allah ya saka malam da alheri. Abu na biyu, duk dai dangane da abin da ya shafi malam da da'awarsa, idan kuka lura za ku ga wannan ƙasa tamu tana cikin ruguntsumi iri-iri, ruguntsumin da wato har ma yana nema su yawa, ka rasa ma wanne za ka tare, wanne za ka yi magana a kan shi. To amma Allah da ikonsa, malam bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tunkarar irin waɗannan ruguntsumomi domin shiga ciki ya ga ya ba da gudunmawarsa, wanda wannan haƙƙi ne akan dukkanin masu da'awa da su tsaya tsakaninsu da Allah su taya malam wannan aikin, domin ba aiki ne nasa shi kaɗai ba. Ruguntsumin da ya shafi harkar Shi'a yanzu dai ya tabbata da kuma ya bayyana, ba wani wanda ya tsaya ya zara kan sakaninsa a sarimul battar, zararren takobi ga yawa jini na wuce, a kan 'yan Shi'a da waɗanda suke mulhidai da zindiƙai dangane da wannan addini namu. Wala kamar yadda malam ya zage tsayin daka akan wannan matsala kuma yake iyakacin ƙoƙarinsa. Muna addu'a Allah ya biya shi da aljannar Firdausi. Sannan ka dawo rikicin kabilanci da kuma rikicin wato bandit da kidnappers, waɗanda da yawa daga cikin malamai sun ja bakinsu sun yi shiru, ba abin da ya dame su da wannan matsala. Wanda ɗazu na faɗa kan cewa wannan matsalar ko da a ce kai bata shafi yankinka ba, wallahi ka sani cewa za ta iya zuwa ta shafe ka, saboda gwargwadon yadda aka batta take ci kamar wutar jeji, gwargwadon yadda za ta iso ta zo ta sami inda kake. To ko dan karewa kanka da yankinka da garinka da ɓangaren ku cewa kar wannan matsala ta zo ta rutsa da ku, ko don haka kai ma ya kamata ka fito ka ba da gudunmawarka. Amma yau wasu tsiraru ne daga cikin malamai suke maganganu akan waɗannan al'amura, wanda wasu ma suna ganin ai ɓata lokacinsu suke yi, ba abu ne wanda ya kamata su mai da hankali wajen su yi ta maganganu a ainihin wato kayansu ba. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, wannan ƙasa tamu tana cikin abubuwa da yawa. Na farko dai, kamar yadda na faɗa, rikicin ƙabilanci da rikicin kama mutane, kashe su, iya abin da ake yi na zubar da jinin al'umma a ƙasar nan, da yadda ake kashe bayan Allah ba gaira babu sabab, wallahi tallahi ya kai Allah ya jarrabe mu da duk bala'in da muke ciki. Kuma wannan kashe-kashen da ake yi, Wallahi dan kai ba a taɓa naka ba ne, ko kuma dan kai ba a taɓo wani na ɓangaren ka ba ne, yasa kake ganin kamar abin ba wata matsala bace ba. Amma shi Allah da ya san muhimmanci da kuma girman darajar jinin ɗan adam, sai ya tanadar da azabobi da narko masu yawa akan wanda ya aikata. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu. Haka Allah madaukakin sarki ya ce duk mutumin da ya gangancin kashe ran wani mumini da gangan, ba gaira ba sabab, ko kuma ya ba da gudunmuwa wajen halaka shi, sakamakon farko dai zai shiga wutar jahannama. Babu wata azaba da ta wuce ta wutar jahannama da Allah zai wa ɗan adam a lahira. To sakamakon wannan kenan. Sannan ga fushin Allah, ga tsinuwar Allah, ga azabar Allah mai raɗaɗi. Ku duba girman Ka'aba da ƙimarta da martabarta da darajarta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la zawalul Ka'aba, wallahi Ka'aba ta gushe a doron ƙasa ta rushe, ya fi alheri, ya fi sauƙi min iraqati dami mri'in musulmi, da a zubar da jinin wato mutum musulmi. Ire-iren waɗannan hadisai da ire-iren waɗannan maganganu sun kai su sa waɗanda suke injiniyarin wannan fitintunu su ji tsoron Allah da irin narkon da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala a kansu a ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma yazalu muslimu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Musulmi ba zai gushe ba cikin walwala da wadaƙa da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin addininsa matuƙar bai zubar da jinin wani na haramun ba. Amma a yau an waye gari babu kasuwar da take ci a ƙasar nan jama'a in ba kasuwar jinin al'umma da kuma zubar da shi ba. Tun da wannan matsala alamu ya nuna ba za ku iya kawo ƙarshenta ta hanyar ɗaukar makamai ba, sai a dawo a yi sulhu da waɗannan mutane, domin ba wata ƙasa da take a yi sulhu da ita da waɗanda suke mata tawaye ko ta'addanci. Muka je ƙasashe manya-manya, Amerika ku duba, babu irin shekarun da bata ɗiba a ina ba, a Afghanistan tana ta yaƙi, kuɗi dai Allah ne kaɗai ya san abin da ta kashe. Amma daga ƙarshe da abin ya fi ƙarfinta dole ta ce a dakatar da yaƙi, za ta fita su ci gaba da mulkin ƙasarsu. Haka ta tattara nata ya nata ta bar ƙasar don a zauna lafiya. Idan Amerika, ƙasa kamar wato Afghanistan, wanda mafi yawancinsu a cikin kwazazzabai da ramuka suke rayuwa da duwatsu, za su fi ƙarfin kamar Amerika ta gagara ganin bayansu. Wallahi mu gaya wa gambu gaskiya, waɗannan yaran da waɗannan mutanen, wallahi cewa za a ga bayansu magana ce wanda ya kamata mu tsaya mai nazari a kanta. Magana ce wanda ya kamata a tsaya a yi nazari a kanta. Saboda haka malam ya jima yana kiraye-kiraye akan wannan, ya kuma jima yana ankarar da shugabanni da kuma waɗanda nauyin wannan abin yake wuyansu, cewa a ji tsoron Allah, a dawo a hau kan teburin shawarwari, a nemo mutanen nan, a zo a san yadda za a yi a daina zubar da jinin bayan Allah. Sa'an nan daga ƙarshe mu sani cewa daga cikin abubuwan da ya jawo mana waɗannan masifu, wallahi akwai laifukanmu a ciki. Kamar yadda malam ya faɗa kuma yake faɗa kullum, ɓarnar da wasu suke aikatawa wallahi tana daga cikin abin da ya jawo Ubangiji maɗaukakin sarki yake jarrabar mu da masifu da tashin hankali a wannan duniya. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, sai ya ce me? Wa ya'fu an kathir. Duk abin da kuka gani na bala'i ya same ku, kun yi kun yi ku kawo ƙarshen shi yaƙi. Allah ya ce wallahi daga cikin abin da ya jawo muku wannan abun, wato akwai abin da kuka tsururto da hannayenku, bai ma kasabat aydikum. A hakan ma Allah yana yafe muku da yawa. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Allah ya ce abin da duk ya same ka kyakkyawa, to ka sa a ranka cewa Allah ne ya maka shi. Amma duk abin da ka gani, dan Allah madaukakin sarki bai baza mu a duniya don ya cutar da mu ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraji, babu wani kunci da Allah ya saka mana a cikin ainihin wato rayuwar mu. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra.
Allah yana nufin mu da sauƙi ne ta hanyar zuba mu a duniya, ba yana nufin mu da kunci ko wahala ba. Kaga kenan in kaga wani kunci ko wahala ya same mu, to Allah ka sa a ranka cewa mu muka jawo wa kanmu. Da haka kowa sai ya koma ya nazarci me yake aikatawa ko me yake yi. Wannan abin da kai kake rainawa kana ganin kamar ba komai ba ne a cikin mu'amalarka da Ubangijinka, wallahi kar ka yi tsammani wannan abin shi yake jawo mana bala'in da yau muke fama da shi. Akwai ruwaya da ta inganta cewa Annabi Musa ya roƙi, sun yi roƙon ruwa da shi da jama'arsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu ba zai ba da ruwan ba, kuma ya faɗo wani dalili ƙwaya ɗaya, wani mutum ne ƙwaya ɗaya wanda ya saba mishi, a kansa Allah ya ce ba zai ba da ruwa ba. Yanzu don Allah jama'a, in zamanin Annabi Musa Allah zai hana ruwa saboda laifin ƙwaya ɗaya, to mu yanzu ƙwaya dubu nawa muke da su, ko malala gashin tinkiya, wanda suke jangwalo masifun da Allah Maɗaukakin sarki zai iya hana mu komai ma a rayuwarmu. In ma banda Allah rahamarsa ta yalwaci komai, wala akwai wanda suna aikata abin da ko ruwan sama wallahi ba za a sauke mana ba, ko ruwan sama ba za a sauke mana ba. Ga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: khamsun idza tulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Akwai abubuwa guda biyar wanda manzo Allah ya ce in har Allah ya jarrabe ku da aikata su, ina ma neman tsarin Allah da ya tsare ku daga aikata su. Annabi lissafa waɗannan abubuwa cewa in har za mu dinga aikata su, to duk bala'in da ya same mu kar mu yi mamaki. Waɗannan abubuwan da Annabi lissafa, yau al'ummar mu ta goge akan kowanne ƙwaya ɗaya daga ciki. Duk wanda ka ɗauka daga ciki, tauye mizani ne, zinace-zinace ne, da dai shauransu, sai ka samu gogaggu a cikin al'ummar wanda suka goge akan irin waɗannan abubuwa. To kaga in ba dan rahamar Allah ba wanda ta yalwaci azabar shi, wallahi da babu abin da Allah zai sauke mana na rahama. To amma cikin iyawar Allah da ke Allah ya yi alkawarin ba zai hallaka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da irin waɗannan masifu ba, wannan ta sa duk da abubuwan da muke aikatawa muke ainihin wato samun rahamar Allah. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, tare da wannan rikicewa ta wannan ƙasa da bala'o'in da muke gani da masifun da muke gani, wallahi mu saka a ranmu cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba wa kafirai nasara akan musulunci ba. Duk yadda yanzu muke ganin abubuwa sun rikice, yadda muke ganin abubuwa sun dame, yadda muke ganin ƙasar tana tangal-tangal wajen kifewa, idan muka koma muka kalli tarihi, za mu ga an yi wa Annabi irin wannan tattali da wannan mugun tanadi don a yi masa kwaf ɗaya. Har aka zo ana gaya masa cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, jama'a fa sun yi dandazon da za su yi muku kwaf ɗaya, don haka ku shiga taitayin ku. Lallai an yi tanadin da za a ga bayan ka ya manzan Allah da kai da sahabbanka. Annabi Musa, lokacin da Fir'auna ya sako shi a gaba, har aka zo magariyar tikewa, aka zo har bakin teku wanda daga nan babu wani guri da ya rage kuma sai tafiya lahira in ba Allah ne ya kiyaye ba. Mutanen Annabi Musa suka waiwaya suka ce masa inna la mudrakuna, an gama da mu, an riske mu, maganan mu ta ƙare. Annabi Musa cewa ya ƙala kalla inna ma'i rabbi sayahdi, ina tare da Ubangiji na, wallahi zai shiryar da ni mafita, kuma in Allah da Allah sai ya ba mu mafita akan bala'in da yake damun mu a wannan ƙasar insha Allah. Allah nan da ya tseratar da Annabi Ibrahim daga wuta, Allah da ya tseratar da Dhinnun daga duhu guda uku, Allah da ya tseratar da Annabi Musa, Allah da ya tseratar da Annabi Nuhu daga dufana, Allah da ya tseratar da Annabi Lutu daga waɗanda suka yi injiniyarin shirya luwaɗi da al'ummarsa, wallahi wannan Allah yana nan zai taimake mu kuma zai ba mu mafita insha Allah ta'ala. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya, sai ce wa yawma yaqumul ashhad. Lallai tabbas mu za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya da kuma wallahi ranar da kiyama ta tashi. Allah ya ce wallahi sai ya taimake mu. Don haka muna nan muna jiran taimakon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an jarrabe shi da irin waɗannan masifu da wannan makirci na Yahudu da irin wannan makirci Allah da kansa ya hakaito ko kuma ya kawo mana a cikin Alkur'ani cewa wa zulzilu, da annabi da sahabbai an girgiza su, da annabawa da sahabbai an girgiza, hatta ya ƙular rasulu walladina ma'ahu mata nasrullahi, har annabi zai faɗa da shi da wanda suka yi imani tare da shi, yau da nasara Allah za ta zo. Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, nasara Allah tana kusa. Saboda haka ƴan uwa, mu tsaya mu yi abin da ya kamata daidai gwargwadon iyawa, kowa ya tsaya kan tafarkin Allah. Annabi a sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya rubuta ɗaya daga cikin gwamnoninsa, yana faɗa masa yana cewa kada ya ruɗe ka cewa kai babban annabi ne ko kai kawunsa ne. Ya ce ka tsaya ka nazarin menene Allah ya ɗora ka a kai, menene Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar mu a kai, falzamhu, ya ce ka lazumci wannan, fa innahu al-amru, shine asalin abin da aka turo ka a kai. Sai ka sani mu da mutane ne waɗanda ba mu da wata kima ko martaba, da wannan addinin, da wannan matsayin, da wannan sunnar ta manzan Allah, Allah ya taimake mu. Wallahi idan muka watsar da tafarkin Allah, muka watsar da sunnar Manzan Allah, wallahi sai Allah ya rugurguza mu, sai ya rusa mu. Saboda haka ƴan uwa, hatta matsalolin da yanzu muke gani, Bahaushe na cewa wai bango ya tsage kadangare kan samu gurin kwana. Duk mu muka dawo kanmu, amma power da muke da ita, da izzar da muke da ita, da alƙawarin da Allah ya yi cewa zai ba mu nasara, wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce yayi alƙawari wa waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, wallahi sai ya mai da su su ne masu faɗa a ji a wannan ƙasar. Wallahi duk yadda muke ganin ƙasar nan tana neman suɓucewa, ina mai rantsuwa muku da Allah ba za su yi nasara akan addinin Allah ba insha Allah ta'ala. Allah ba zai ba su nasara ba insha Allah. Saboda haka mu tsaya tsayin daka gwargwadon iyawa, duk abin da zan iya yi a matsayina na mai da'awa, na yi abin da zan iya, na karantar da abin da zan iya, sannan na kuma ja mutane zuwa ga abin da yake alkhairi ne. Kai ma ka yi, wani ma ya yi, mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu bar Allah da sauran, wallahi babu yadda za su yi da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah zawaliyal arda, Allah ya tattaro min wannan duniya gaba ɗaya, masharikaha wa magharibaha, na ga kudunta da arewanta, gabar ɗinta da yammanta. Yace kuma Allah ya nuna min cewa wallahi a mulkin al'ummata da wannan addinin sai ya kai duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi izza azizin wa bi dhilli dhalili, da izzar mai izza da kuma kaskancin kaskantacce. Yace izzan yu'izzu Allahu bihi islam, ɗaukakar da Allah ke ɗaukaka addini da ita, wa dhullan yudhillu bihi al-kufra, da kuma kaskancin da Allah ke kaskanta arna da shi. Da haka insha Allah duk wani munafiki a ƙasar nan da yake jin cewa zai cinna wutar fitina, zai cinna bala'i, zai cinna wa mutane abin da zai sha musu kai, wallahi jira, inna rabbaka labil mirsadi, Ubangijinka yana nan a madakata, sai ya tumbatsa, ya tumbatsa, ya kai inda bai ke tsammani, wallahi rana ɗaya Allah zai bugo shi wallahi. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya saita mana wannan ƙasa. Malam, muna maka fatan alheri da wannan gwagwarmaya da aka ɗauka. Muna addu'a Allah ya tsare gabanka da bayanka, abin da duk kake ciki na alheri Allah ya maka agaji a kansa, abin da ke binka na sharri muna addu'a subhanahu wata'ala ya maka maganinsa. Yan uwa ɗalibai da ake tare waɗanda suke ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan da'awa, muna addu'a dukanmu Allah ya tara mu da ku a cikin wannan lada. Subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana alherin duniya da lahira. Kamar yadda na faɗa, ba wa'azi na zo yi ba, na zo ne mu gaisa da ku kamar yadda malam ya faɗa, kuma mun gaisa insha Allah ta'ala. Ziyara kuma za mu zo ta musamman daga baya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah. Insha Allah.
Wannan shanu ne aka ka koma gefe. A Imam Yusuf, bismillah. Kai ilka'in wasu kalmomi zuwa ga 'yan uwa. Eh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa su yi haƙuri, za su ga kamar ina rikice. Na cancanci in zamo a rikice ɗin, domin zama akan wannan babban kujera tsakani da Allah abu ne mai wahala. Kujeran da malaminka ke zazzaga ma karatu kake ɗiba dare da rana, yawa ce an ce ka ce wani abu, kuma matsalan da ma malam baya nan ne, malam yana da Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To gaskiya malam ya ce mu gaisa ne da 'yan uwa, muna ma kowa fatan alkhairi. Sai dai ƙari kan abin da muka zo muka samu malam yana tattaunawa a cikin wannan littafi mai tarin albarka, littafin Ashifa na babban malami Alqadi Iyad, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama. Gaban da ya shafi magana kan aure, mahimmancinsa da yadda magabata na ƙwarai waɗanda suka yi tafiya mai girma sosai don ganin sun ba wannan addinin kariya suka ɗauki lamarin aure da mahimmanci. Na san ba don munasaba na ruwa da kuma mu da muka ziyarci majalisin ba, wallahi da mun ƙaru da kalmomin da malam yake ci gaba da sharha akan wannan gaban mai mahimmanci, don gaskiya ni na ƙaru sosai sosai, kuma ban so aka tsaya ba, amma dai na san insha Allah ta'ala za mu tara a karatu na ainihin gaba. Abin da ya dan so samun zuciya nake son dan haska a kan shi abu ne guda ɗaya, shine yadda a yau da yawa daga cikin matasa 'yan mata da samari suka saki al'auransu kara zube yadda ka san dabbobi. Magabatan nan kowa yana alfahari ne da aure, yana cikin adalci na ƙoli-ƙoli da iyayenmu suka yi mana. Yanzu mafi yawa, ko in ce dukkanmu, muna kyautata da ya zamo haka. Duk wanda ke jinmu ko duk wanda ke tare da mu a nan, muna kyautata zaton an same shi ne ta hanyar aure. Yana cikin manya-manyan adalcin da iyayenmu suka yi mana, kuma dole mu gode ma Allah akan wannan, kuma mu gode ma iyayenmu. Yana cikin abin da mu kuma za mu yi ma duk wanda Ubangiji ya kaddara fitowansa ta tsatsanmu, ya zama mun saba hanyar da muka fito, ma'ana shine shi a samo shi ta hanyar zina. Yanzu wanda aka kaddara masa ya fito ta hanyar zina, idan yana jin wannan zancen yanzu, da za a ce kowa zai yi bayanin nasabarsa, to shi kenan an dagula mishi lissafi. Wani mutum ya bi son zuciyarsa, ya je ya samu wata ba tare da an bi hanya da shari'a ya yadda a bi ba, sai aka zo da shi duniya. To wannan babu shakka yana cikin abin da a wannan zamanin in ka kalle shi abu ne wanda yana da damuwa ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata, al-Imam al-Albani ya hassana hadisin a cikin Sahihul Jami, ya ce hadisi ne wanda yake da isnadi mai kyau idan aka hada da hanyoyin da suke karfafansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kharajtu min nikahin walam akhruj min safahin min ladun Adama ila an waladani abi wa ummi." Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa shi kanshi Annabi sallallahu alaihi ya samu ne ta hanyar aure. Annabi ya ce tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan baban shi da mahaifiyar shi Nana Aminatu da suka haifi Annabi sallallahu alaihi, ya ce babu wani abin da ya taba nasaban manzon Allah daga cikin abubuwan da yake taba nasaban wasu tun a jahiliya. Annabi ya ce nasaban shi mai kyau ne. To kaga in manzon Allah sallallahu alaihi zai alfahari da nasabarsa ta hanyar da aka fito da shi, hanyar aure ne, hanya ne wanda yake lafiyayyen hanya, babu tangarda a ciki, haka kuma Ubangiji ya tsara masa. To ashe mu ma yana da kyau mu zama muna alfahari da wannan hanyar, ta nan muka samu, sannan waɗanda za su fito ta ƙarƙashin mu su ma su yi alfahari da wannan, waɗanda za su fito ta ƙarƙashin su ma su yi alfahari da wannan. Daga cikin abin da ke jefa jama'a da yawa a cikin wannan hanya ta zinace-zinace yanzu, ‘ya'yan zina sun yi yawa, domin yanzu zamani ne muka samu kanmu a ciki wanda Allah yana lulluɓe laifuffukan da yawa daga cikin bayinsa. Da yawan mu Allah na rufe laifinmu. Wallahi jama'a, da Allah maɗaukakin sarki zai yaye Abin da wani yake masa na saɓo wanda kai kuma kana ƙaddara kiman wannan mutumin, Allah ya buɗe ma ka gani. Wallahi wani limami ne ma in ya aka tada ya kama ya ce a ta so, wallahi sai ka fasa sallah. Idan ka ga hijabin da Allah ya lulluɓa masa, da Allah zai yaye na minti ɗaya ka ga abin da yake. So muna gode ma Allah kan wannan rahama ce, amma ba dama ba ce na mutum kuma ya riƙa ɓoyewa yana yin abubuwa marasa kyau. Wasu ma za ka ga da sunan addini. Bincike ya nuna akwai waɗanda malamai ne ma, duniya ta san su, sun shahara, amma wallahi tallahi sun saki al'auransu yadda ka san dabbobi akan titi. Za su shiga lungu su kama 'yan mata wanda suke da sha'awa na fasikanci irinsu, su yi lalatar su, su yi barna. Wasu ma za ka ga da matan aure ake kama su. Haka za ta ɗauki cikin wani fasiki daga waje ta kai gidan wani, ta haifi wannan cikin a gidan wani, wani ya ɗauki nauyin wannan cikin, a haifi ɗan, ya ci gaba da ba ɗan tarbiyya, kuma ya mutu ɗan ya ci gadon shi, amma ba ɗan shi ba ne. So to yana daga cikin abin da in muna so a magance irin waɗannan, kame da malam ya yi magana, aure abin so ne, kuma abu ne wanda musulunci ya kwadaitar a yi. Manzo Allah ya yi kira, gamammiyan kira, ya ce: "Ya ma'ashara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Annabi ce duk wanda ya samu dama ya yi aure. Malam ya yi bayani akan cewa wannan damar, kuma duk malaman sharha sun yi irin wannan magana, daman ba dama ce guda ɗaya ba, dama ce daban-daban. Mai yiwuwa dama a wurina ba shine dama a wurin wani ba, dama a wurin wani ba shine dama a wurin wani ba. In dai ka samu tamkini da za ka iya yin aure, to ka yi aure, shi yafi. In ba za ka iya ba, sai aka ce ka je ka daki azumi. To sai ka ga mutum wai shi mace ɗaya ta ishe shi, yana alfahari da wannan, shi ai mijin mata ɗaya ne, ba zai yi mata sama da ɗaya ba. Har ma in ya ga waɗanda suke sha'awar yin aure da yawa kuma suna da halin yin, sai ka ga yana aibanta musu, wai ai kuɗi ake tarawa ba mata ba, kai ko me kake da mata? Amma ire-iren su idan ka bi su a hankali, wallahi sai ka ga da yawan su matan shi ɗaya a gida, amma yana da guda huɗu ko biyar a waje. To dan Allah, in mutum zai wannan, me zai hana ba za ka auro ɗaya ka kawo ta gida ta sunna su zama guda biyu ba, kuma ka riƙa yin abin da kai kana jin daɗi kuma kana alfahari, ita ma haka? Haka matasa, sai ka ga mutum ya shekara 25, 30 yana sana'ansa yana samu, ko yana aikin shi yana samun daidai gwargwado abin da Allah ya kaddara masa na ainihin arziki, amma sai ka ga yana da burace-burace mai yawa a gaban shi wanda ba auren ne a gaban shi ba. Kuma sai ka ga duk inda ake club, duk inda ake hotel, duk inda ake kaza, abin kunya, sai ka kuma yana lekawa. To tsakani da Allah, yana cikin abin da ya kamata mu yi tunanin yi ma duk wanda zai fito ta tsatsan mu. Ko da zina ba a faɗi mummuna aƙiba ga mazinata ba, a ce kawai duk wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba ya shiga matsala, ba zai ji daɗi ba. Wannan kawai idan muka kalla ya isa a ce wallahi mu ƙi zina, mu kyamace ta. A ce yau wani yaro ya fito duniya, gobe kiyama a tsaya gaban Allah ya ce: "Ya Ubangiji, gashi nan shi ya kawo ni duniya," amma a tambaye shi ta wani hanya ya zo da ni. A ce ba za ka iya cewa an taru dattawa a masallaci aka yi salatin Annabi aka ɗaura aure na sunna ba, to kaga matsala ya faru. Da saboda haka matasa, Allah da ya mana al'aura bai mana shi don mu yi amfani da shi a duk inda muka ga dama ba. An yi mana ne mu yi amfani da shi a inda Ubangiji yake so kuma ya yadda a yi. Amma in ka sake ta babu kaidi, to wallahi za ka ga abin da ba daidai ba. Allah Maɗaukakin sarki ka shirya muka shirya matasan. Yana cikin bala'in da yake sanya al'umma a cikin musiba a ƙasa a lokacin da zina ta yawaita da salo iri-iri, a lokacin da 'ya'yan zina suka yawaita. Kamar mu da muke rayuwa inda yake kamar bariki a haushen malam Bahaushe, to za ka ga wuri ne wanda za ka ga tsakanin 'ya'yan zina ma da 'ya'yan aure sai ka ga kamar 50-50 ake. Wani ma ba za ka iya gane ma wannan ɗan zina ba, kuma duk ga suna ana ta rayuwa da su. Ta yaya bala'o'a da musibobi ba za su tauye al'umma ta ko ta ina, dama da hagu ba? Kamar da Malam Albani ya ishara, Allah ya saka da alkhairi, fitintunun nan da suke faruwa mafi yawancin su fa wallahi tallahi mu muke jama kanmu, mu muke jama kanmu. Yanzu zinan nan da muke magana, akwai na sarakuna, akwai na gwamnoni, akwai na ministoci, akwai na ciyamomi, akwai na kansiloli, akwai na hakimai, akwai na jahilan gari, akwai na ustazai, akwai na kaza. Kowa duk wanda ka ɗauki kategorin jinsin muta za ka kowanne a cikinsu akwai wanda suka ɗauki zinan na abin yi. Muna labari da wani basaraki, wallahi mai rawani, yake cewa akwai wani abokin shi sarki da yake gaya mishi, ya ce da yawa daga cikin sarakuna, ba mu ce duka ba, da yawa daga cikinsu, ya ce wallahi tallahi Idan dare yayi, kaga inda ake zuwa a ɗauko musu yaran mata ƙanana, wanda wani sarkin ya yi tattaɓa kunnama da wata yarinyar, haka za a ɗauko ta daga gidan iyayenta a kawo mishi, ya yi lalata da ita, ya yi fasikanci da ita. Ya manta cewa idan iyayen yaran ba sa ganin su, to ubangijinsu yana kallon su. Waɗanda su ne ake tsammanin wato islahiyya na al'umma ya zama a hannunsu, suna taimakawa wurin shiryar da al'umma, a ce kuma su ke taimakawar lalata al'umma. Wadda haka matasa, sha'awa shi ba a mishi dabara, kuma ba a karanta mishi wani aya cikin Ƙur'ani ya kwanta. Idan kana matashi ka balaga, abubuwa sun kankama, babu wani zikiri da aka bayar wanda za ka riƙa yi ka ce ba za ka ji sha'awa ba. Ko azumi da manzan Allah ya ce a yi, malamai suka ce azumi ba yana kashe sha'awa ba ne, yana rage ƙarfin sha'awar ne yadda ba zai sanya maka tunanin ka je ka yi zina ba, amma sha'awar dai tana nan. Idan kuma ka ce ba za ka je ka bi hanyar da za ka wato samu hanyar da za ka sassauta wannan sha'awar taka wanda shari'a ta yadda da shi ba, to wallahi sanda shedan zai yi nasara kanka baka sani ba. Allah madaukakin sarki ka kare mu daga zina. Malamin mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi lafiya. Allah madaukakin sarki ya albarkaci rayuwarsa da na zuri'ansa. Allah madaukakin sarki, duk abin da malam yake tsoro a wannan rayuwa, Allah ka kare shi. Abin da malam yake fata yake so, Allah ka sada shi da shi. Zuri'an da malam yake da su, yanda ya tsayu wurin ba al'ummar annabi wato horo ɓangaren abin da ya shafi sunna da sauran ilmoma, Allah maɗaukakin sarki ka tsaya mishi kan zuri'ansa sama da ƙoƙarinsa. Allah ka rufa wa malam asiri duniya da lahira. Wannan aiki da malam yake dare da rana, Allah ka amsa masa. Allah karkasa wannan aikin ya zama wannan wahalan iyakarta kenan. Allah ka sa wannan aikin ya zama ya yi tarayya da malam har zuwa gidan aljanna da mu da shi baki ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Yusuf Umar Obajana kenan. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. A gurguje, duba da lokaci kuma gari na ruwa ne, ina ganin akwai malamai guda biyu da suka rage, duk da malamai huɗu ne, amma guda biyu daga cikinsu muna tare da su ranar Litinin. Daga ciki akwai Malam Usman Hamza Albayan da Abu Aisha Albani Mubi. Muna tare da su ranar Litinin da ta wuce da ranar Litinin wannan, kuma sun gaisa da yan uwa. Don haka yanzu a gurguje, Malam Yusuf Suleiman, ka zo ka gaisa da mutane domin a ɗan ja albarkacin bakinka, amma dai a taƙaice, a takaita domin lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماذا أقول بين يعني العلماء وحامل القرآن؟ Menene zan faɗi a tsakanin malamai da kuma mahaddata Alƙur'ani? Idan shugaban majalisi Malam Yusuf Obajana zai faɗi kalman da ya faɗa a zaman da ya akan kujera, wannan babban kujera, ni kuma me zan ce? Zan kawo wani baiti, amma ba a fassarin yadda baitin yake ba, tunda malaman balaga da kansu sun kore shi. Yace: wa ma tarabi lamma ra'aytuka bid'atan laqad kuntu arju an araka fa tarabu. So ni ba a wancan fassarar na kawo ta ba. Rawan jikin da gaske ne, ba kuma ina nufin na zalunci ba. A takaitaccen mintuna da aka bani na mu gaisa da yan uwa, akan aya guda ɗaya zan yi bayani a 'yan mintuna. A aya na wajen ina ga 40 ne ko 41 cikin Suratun Rumi, Allah maɗaukakin sarki ya ce: zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. A wannan aya Allah maɗaukakin sarki ya ce barna ma'ana ya bayyana a tsandauri da kuma tekuna, bima kasabat aidin nasi, a sakamakon abun da hannayen mutane suka aikata. Liziqahum ba'd alladhi amilu, Allah yana azabtar da su bisa shashin me Abinda suka aikata ne, la'allahum yarji'una, don su dawo kan daidai su gyara ayyukansu. Duk abinda Mala Albani ya kawo na abubuwa na fitintinu a ƙasar nan yana da alaƙa da abubuwan da mu muke aikatawa ne. Allah ya ji kan babban malami Imamul Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil, a ƙarshen wannan aya ya yi bayani akan wani irin fasadi ne wannan fasadi da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa nan, wani irin fasadi ake nufi. Ya ce daga ciki barnan da abun da muke aikata na hannunmu da muke aikata shi yake jawowa shine akwai qahatal matari, ɗaukewar ruwan sama gabaki ɗaya, a rasa ruwan sama, a samu fari, wa ƙillatin nabat, da kuma ƙarancin kayan abinci, tsirrai za su me za a samu ƙarancin fitowarsu saboda babu ruwa. Mun ga yadda damuna ta kasance a wajenmu a bana. Ban san jihar Kaduna ba, amma mu gaskiya a Adamawa, ina ga ƙasa da sati ɗaya da ya gabata, wallahi fitowa muka yi muka dinga roƙon ruwa saboda babu ruwan sama kwata-kwata malam, sai hadarin ya ɗauko sai ya watse. Kuma yana daga cikin maganan da Sheikh Albani ya kawo yanzu, yake cewa mutum ɗaya a zamanin Annabi Musa a dalilin shi me aka ɗauke ruwan sama. Saboda haka gaskiyan magana dole ne mu gyara halayyar mu muna son zaman lafiya. Har yanzu cikin wannan ma'ana ƙarƙashin wannan aya da Abdullahi ɗan Abbas da Ikrama da Mujahid sun yi bayani akan menene da Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri. Fil barri, zaharar fasadu fil barri ɗinnan da aka kawo, menene ya jawo shi? Shine sabawa Allah subhanahu wataala. Sabon Allah shi yake jawo wannan. Hakanan kuma barna da ukuba da Allah yana yi, yana muke yi, yake mana, yana yi ne saboda mu dawo mu gyara ayyukanmu. Imamu Shaukani a cikin tafsirinsa mai suna Fathul Qadir, ƙarƙashin wannan aya yace anna shirka wal ma'asi, yace lalle ne shirka da sabon Allah, yace sababun, wannan shine sababi li fasadi fil alami ko fil fasadi fil alam, yace shine dalili ko sababi da yake jawo mai barna a doron ƙasa. A ƙarƙashin wannan magana da Imamu Shaukani da cewa anna shirka, sai soma da shirka. Ashe shirka babban masifa ne malam. Bokaye suna daga cikin jama'an da suka jefa al'umma cikin masifa a ƙasar nan. A wannan gaba na akwai kadiyar da yake faruwa da mu a Adamawa, Adamawa kuma garin Mubi da na fito. Wallahi a kwanakin nan wani bala'in da ya zo shine na sace 'ya'yan mutane. Da zaran yaro ya fita, to fa dawowan shi sai yanda hali yayi. Muna tattaunawa da wani yana gaya min, yace malam, ya kamata ku dinga karatu da jan hankalin mutane, musamman iyaye mata, wajen sakaci barin da suke wajen barin 'ya'yansu suna fita. Da zaran yaro ya fita, to sai wani labari, ko gawan shi ba za a gani ba. Bincike ya tabbatar da me ake da yaran shine akwai waɗanda suka ba da bayanin cewa duk wanda ya kai kai na mutum, akan ƙona kai ɗin, sai a yi amfani da garin a tokan kai. Idan aka yi amfani da shi ana samun arziki. Yara da yawa, wani shahid da kansa ya ce mini yara ya kai mutum biyar da suka dawo da loba suka fita, amma musu kaciya babu fatan. Yaya aka yi da fatan? An tafi da shi wajen boka. Sai da yaro ya zo yana kuka, an masa kyakkyawan kaciya, kuma ba wai kaciya marar kyau ba. Bokaye sun taka rawan gani wajen jawo bala'i da masifa a wannan ƙasa namu. Don haka shi yasa Imamu Shaukani ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahri, sai ya ce anna shirka, sai soma da shi, wal ma'asi, da sabon Allah madaukin sarki, su ne sababi da ya jawo barna a bayan ƙasa. Saboda haka kiraye-kiraye da malam yake yi a wannan majalisi da sauran majalis da cewa lallai a ji tsoron Allah, yake ta kira, har wasu suke ta soke-soke akan magana zubar da jini da a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu. Magana ne na a dakatar da wannan zubar da jini malam yake yi. Babu wani clip ƙwaya ɗaya da zaka kawo da zaka ce malam yana hazzuka wasu su zubar da jini. To mai son a tsagaita wuta, a daina zubar da jini, kuma sai a ce wai shine abun zargi, ko kuma a wanda ba su so a tsagaita wuta su wane ne abun zargi? Saboda haka gaskiya kamata a kiyaye wannan. Ina ga Malam Usman yana tsaye, ana alaman lokaci ya abin nan kenan. A Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi.
Gaskiya kun samu nasara. Ku duba irin hanyar da nake biyowa, kusan kilomita 1000 nake ɗaukowa daga garin Mubi zuwa nan. Malam Usman shaida ne da sauran yan uwa a nan, tun wajajen 2019 muna zuwa muna karatu a wannan gari. Ku duba risk da yake kan hanya da muke ɗauka. Ku kuma kun samu malam a sauƙaƙe, amma wani fitowa wajen majalisan karatu ma aiki ne a wajen shi. So saboda haka mu gaskiya muna alfahari da malam, kuma ya kamata ku riƙe malam hannu bibbiyu, a taimake shi, a kuma taya shi da addu'a. Allah ya sa ya gama lafiya da mukarrabansa, su Malam Usman, su Malam Ali da sauransu da suke dafa masa baya. Ya kamata kowa da anan ya bada nasa gudunmawa, alal akal ka yi wa malam addu'a da shi da zuri'ansa. Allah maɗaukakin sarki ya kare su, ya ƙara musu albarka, sa su gama lafiya. Wa bi hazal qadir kifaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khairan, Malam Yusuf Suleiman Abu Khadija. Kamar yadda ya faɗa, ɗaya ne daga cikin ɗaliban majalisin da malam yake yi a duk wata-wata, wanda shi Imam Yusuf Obajana shine shugaban ɗalibai na wannan majalisi. Kuma wasu daga cikin dalilai na da'awa Allah ya kaddara shigo wasu ba tare da majalisin ba, shi yasa suka zo su gaisa da yan uwa. Daga ƙarshe, Malam Muhammad Gidado daga Gombe, kai ne na ƙarshe, amma Malam Yusuf ya cima minti 2 a lokacinka. Da haka yanzu a madadin minti 5, yanzu minti 3 ta rage maka. Yawa, minti 3 ta rage maka, sai a takaita kafin shi malam ya zo ya abin ga.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A bayan haka, yan uwa, kamar yadda yan uwa suka gabatar da bayanai, malam, muna ƙara addu'a gare ka, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, ya ƙara maka jagoranci, ya kiyaye gabanka da bayanka. Yana daga cikin kirarin da nake wa malam, babban malami, a barka da Allah. Kusan abubuwan da malam yake tattaunawa, kamar yadda Malam Albani ya faɗa, da yawa suna kallon riski ne, da yawa suna kallon cewa jefa rayuwa cikin hatsari ne, da yawa kuma suna kallon rashin dabara ne, za ka watsa da'awarka ko za ka watsa waɗansu mutane. To amma gaskiya, inda haka annabawa suka yi da'awa, ba inda da'awar za ta je ta. Yana daga cikin abin da na ji ɗaya daga cikin malamai yana faɗi, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ya ce babu mutumin da shi ya sani a yanzu wanda inda ya gaskiya ta tashi zai faɗe ta baya tunanin me zai biyo baya. Yawwa, kamar malam. Saboda haka muna addu'a, malam, Allah ya ƙara kare mana kai, Allah ya ƙara kare mana kai. Sa'an nan yana daga cikin kullum abin da nake faɗi in na zo Kaduna, zan ce caɗi jam, lallai kan mutanen Kaduna waɗansu irin mutane ne. Na taɓa su shiga da Imam Yusuf, shi ma in yana iya cinowa, cikin Zaria, abin da na faɗa, na ce haba malam, ga baiwa da Allah ya musu na malamai masu isar da saƙo, amma wani abun mamaki sai ga nan ga wani abu akan matan sarki da ido da ta gani. To saboda haka, yan uwa, ba za mu gane asarar da za mu yi ba sai nan gaba la Allah. Zai zamanto fargar jaji, wai yana kwance yana bacci, ana ce masa za a sare kanka, tashi tashi, bai tashi ba sai da aka sare kansa ya tashi ya zauna. A amfanin tashi ai. To saboda haka yana daga cikin, yan uwa, mu farka da kyau. Abu na gaba yana daga cikin abubuwan da malam yake magana a kansu, maganan sulhu, maganan 'yan ta'addan nan. Yana daga cikin da yake ga 'yan uwa labari, na ce ita wannan matsalan fa da kake kallo, waɗanda suke kallon cewa 'yan bindigan nan kar a yi sulhu da su, idan akwai mamansa ko babansa ko matarsa a hannunsu, na rantse da Allah aka nemi shawara da shi a yi sulhu da su ko a je a zuba bama mai, zai ce Allah a yi sulhu tukuna a karɓo masa mamansa. Ko haka bane ba? Kaga ashe a babin maslaha kowa yana lura da maslahan kansa, amma me yasa baya lura da maslahan mutane? Wani kuma yana kallon cewa waɗannan mutane tun da dai sun aikata laifi, to na me za a yafe musu? Wani shi abin da ya ɗauka, da ka ɓata da shi dole sai ka shiga wuta. Wa ya ga maka wannan? Ina iya ɓata maka, wallahi ba zan shiga wuta ba, ba zan shiga wuta ba in Allah ya yarda. Saboda haka mu daina yi ma mutane irin kallon da muke musu cewa ko ma yaya aka yi yaya za. Akwai abin na faɗa jiya, A yankinmu aka yi Boko Haram. Boko Haram irin zubar da jini da suka yi a ƙasar nan. Akwai manyan bama-bamai da suka tashi a waɗansu wajaje, 'yan Gombe ne suka tayar da su. Wallahi sun aikata wata aika-aika, sun zo za su koma Maiduguri, gabar da Gombe aka kama su. Ɗaya daga ciki komanda ne, shi yake tsarawa, kuma ɗan anguwanmu ne. La'alla wannan saƙon zai isa. Wani lokacin da bindigogi suka shigo anguwanmu da rana ba da dare ba, suka zo domin ɗaukan ɗansa a cikin gari ba a jeji bai ɗauka kuma aka tafi da shi. Wannan mutumin lokacin da aka zo aka yi musanye tsakanin 'yan matan Chibok da kwamandojin Boko Haram, bayan an kama shi a wannan lokacin aka yi musanye, ya ƙara komawa jeji. Har yanzu bidiyoyinsu na kan YouTube. Amma daga ƙarshen gwamnati ta buɗe ƙofofin sulhu. Waɗannan mutanen suna nan sun yi tuba, kuma gwamnati ta karɓi tubansu, ta yarda da cewa sun tuba, kuma haka muke fata Allah ma ya karɓi tubansu. Ɗaya daga ciki wallahi kwamanda ne, yanzu haka mamuna ne a masallacin Juma'a. Kowane masallacin Juma'a sai na gan shi da sallaya. Wanda a da baka isa ba, wallahi baka isa ba. Wani limami ai wannan fitinar da kuke wani lokacin ma dai babu ita. Lokacin da ake rikicin Boko Haram, wani limami da ya zo ya huɗu ba ya yi caji, ya ce waɗannan mutanen su nawa ne, ya za mu bari suna yi mana cin kashi, yaya kaza, yaya kaza. Sai da ya sauka aka kammala sallah, limami sai ya zo ya ce to jama'a kowa ya shaida na'ibi ne wannan huɗu ban ba liman ba. Saboda ana cikin fitina malam, kowa tsoro yake ji, kowa tsoro yake ji. Amma waɗannan mutane aka zo aka ce an yafe musu. Allah ka shiryar da mu malam, Allah ka shiryar da mu. Maganar da malam ya ɗauko kuma, mala a taimake mu, ga mala Albani na taɓa gaya masa. Muna karantarwa, muna da ɗalibai mata, kuma muna da shago irin na Islamic ɗin nan. Kun san muna samun sirrin mata. Wallahi abin da suke faɗi a kanmu fa ba kyau. Allah ba kyau. Na taɓa gaya wa mala Albani, na ce mala Albani ina roƙonka don Allah ka zo anguwanmu, sai mu kashe sifikun waje, sai mu buɗe sifikun cikin masallaci kawai a yi wani wa'azi, kurman wa'azi. Allah ka shirya da mu mala. Abu ne wanda ba a son buɗa shi, amma wallahi muna da matsala. Kaga matan nan ba su sha komai ba, suna da caji. Kuma ba sa lura, kullum za ka ga suna bin shagunan namun nan, su je a ba su kaza, su je a ba su kaza, kai kuma abubuwa sun yi maka yawa, ba ta wannan kake yi ba. Su kuma mata aka ce galibinsu wallahi ba ta kunne suke jin magana ba. Allah a gane wannan magana. Saboda haka ‘yan uwa, wallahi maza muna da matsala. Akwai matan da na sani, wallahi ta kawo kes, ta kawo kes, ta kawo kes ƙwarai da gaske. Na sani ana ɗauka. Eh, Malali ya ce ana ɗauka fa. Ya ce na sani wallahi. Wallahi ta kawo kes, ta ce a ba ta dabaran da za ta yi wannan mutumin, ko za ta ɗan saka masa wani abu ya yi caji. Eh, daga bisanin da haka abu ya lalace. Ba a so a irin wannan wa'azin, amma wallahi wa'azi ne da ya kamata a yi mana shi. Muna sakaci, muna sakaci wallahi. Wallahi ko? Saboda haka ‘yan uwa, wallahi tallahi mu jara waɗannan kurakurai ma'aurata. Mu jara sosai, mu jara sosai. Malam Yusuf Mubi da ya je Gombe ya yi mana muhadara akan wannan, nace amma Malam Yusuf baka gaya min ba. Ni da ka gaya mini da ba haka ya kamata a yi muhadarar nan ba. Saboda irin wannan wa'azin akwai wanda su kuma bai kamata su ji shi ba. Aka zo cikin masallaci ana yi maka faɗa, kuma akwai ɗanka ko jikanka a cikin masallaci. Kaga abu bai yi ba. Eh, wani dattijo ana somawa, ga ɗansa ga waye-waye ana ta bayani, sai ya yi haka ya fita abunsa. Na ce kaga da ka faɗi wannan sai mu zo mu tsitsince yaran, mu ce wannan wa'azin na jihadi ne. Eh.
Allah ya ba mu ikon jarawa. Allah ya sa mun gane. Wallahi da yawa kar ka tsaya ka ƙara aure ka ɓallo kanka rigima. Allah, ka tsaya ka nitsu da kyau ka gane inda duniya ta dosa. Saboda haka wallahi in za a buɗa muku wani, kana kallon sa ne kawai matsayin mutum, amma akwai abin. Subhanakallahumma wa bihamdik.
A wannan karatu, kamar yadda ka faɗa, karatu ne da ya kamata a yi shi a kurman karatu, ba live, babu speaker a waje. Da haka wa'inda suka ji a social media su yi haƙuri, ba a san ana yin live. A daga ƙarshe na yi mantuwa, akwai ɗaya daga cikin aminan malam wanda kamar yadda ya faɗa tare suka yi tafiya da shi a lokacin da suka yi tafiya Kuwait, ta tafiya ta karatu, wanda suka yi je suka yi daura a Kuwait na tsawon watanni, wanda Malam Gidado yana ciki daga Zamfara. Da haka malam, bismillah, ka zo ka gaisa da mutane, sannan kuma kai za ka rufe mana majalisin da kalmomi na addu'a, a tashi kowa ya kama gaban shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko da gani dai, da gani na an san cewa ban dace da wannan mazauni ba. Wannan mazauni ne na manyan malamai, gashi ni kuma almajiri ne, ɗalibi ɗan ƙarami. So a gurguje, tun da manya sun ba da umarni, so zan ɗan ce wani abu a taƙaice. Na farko, kamar yadda aka ce in gaisa da 'yan uwa. Bayan haka kuma, kalma ta farko da nake so in fara da ita, wadda kusan dukkanin malaman da suka zauna a wannan wuri ita ce suka fara da ita, kalma ta yabo da jinjina da godiya ga wannan malami a Sheikh Musa Asadu Sunna, wanda yake babu shakka duk wanda ya san malam ya san cewa al'amari na karatu da karantarwa da da'awa ya zama jininsa, domin mu shaida ne a lokacin da muka je a ƙasar Kuwait a wajen course, muka yi dirasa mukassafa, wanda yake su Malam Gida da sun san ainihin abin da Larabawa suke nufi da dirasa mukassafa, wato irin abin nan da wato 'yan zamani ke cewa ba da gashi. Mu a can ɓangaren mu, wato karatu na ba da gashi, wanda yake duk da haka ina ganin malam irin yadda yake ƙoƙari tare da ƙaramcin lokaci da muke da shi, amma haka malam duk kusan abin da yake yi a nan bai daina shi a can ba. Saboda haka daga nan ne na ƙara gano cewa wato shi Malam Musa karatu da karantarwa da da'awa sun zama jinin jikinsa. So saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu shi da ire-irensa su malam ga sunan, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakonsu, ya ƙara ƙarfafa masu akan wannan hanya da suke a kanta. Sannan muna ƙara jan hankali ga 'yan uwa cewa wannan wata dama ce. So kamar yadda aka sha faɗa, galibi mutane a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta su da wata ni'ima ba sa ganinta sai ta gushe, sannan su dawo su yi nadamar da bata da amfani. Abu na gaba da nake so in faɗa game da wannan littafi da ake karatu a wannan jalsa, gaskiya wato wannan yana da muhimmanci matuƙa.
Domin sai na ga wato 'yan uwa kamar wato musulmi a wannan ƙasa sun kasu kashi biyu. Dama kusan abin haka yake, akwai ɓangare na Ahlus Sunna da kuma waninsa, wanda yake idan muka lura sai mu ga wato janibin abin da ya shafi sanin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tarbiyyantar da ƙananan yara da sauran al'umma sanin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da dasa masu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin zukata, su tashi da shi, ya zama ya haɗe da jininsu da tsokarsu da jijiyoyinsu da komai nasu, su zama cikakkin masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan al'amari sai haka kamar an raba biyu, wani ɓangare sun ja nasu, wani ɓangare kuma sun ja nasu. Sai ka ga kamar wato akwai ɓangaren da suna ɗan da rangwame da rauni wajen ba wannan wato janibi kulawa ta musamman, a riƙa koyar da al'umma wannan al'amari, wanda mun sani ba yadda za a yi musulmi ya zama musulmi, cikakken musulmi, ba tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa: Bismillahir rahmanir rahim, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ko ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ce: qul, ka faɗa masu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai har kun kasance kuna son Allah so na gaske, fattabi'uni, to ku bi ni, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yuhibbukum Allah, shine jawabu sharti din, sai shi kuma Allah subhanahu wataala ya so ku. Saboda haka ba za ku zama musulmi ba har sai kun kasance cikakkin masoya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan yana faɗa sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi wanda ya inganta, yake cewa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Saboda haka imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi, wato ya fi sona fiye da ‘ya'yansa da mahaifansa da mutane ga baki ɗaya. To wannan littafi mai matuƙar muhimmanci, mai ƙima a idanun duniyar ilimi na musulunci ga baki ɗaya, Kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi ne wanda yana da kyau da shi da ire-irensa a ce a majalis ire-iren waɗannan da makarantu na islamiyoyi da sauran marakiz da mu'assasat da ake tarbiyyantar da al'umma, ya kasance ana ba su muhimmanci, suna da kula ta musamman da ake yi masu. Saɓanin yadda na ga waɗansu ɓangarora suna ɗan wato da sakaci ga irin wannan ɓangare, kamar yadda na faɗa a farko, ya kasance ana ƙoƙari wajen tarbiyyantar da al'umma wajen sanin wato girma da ƙima da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shine zai sa a samu cikakkin musulmi, nagartattun musulmi, kuma 'yan gani kashenin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk ƙoƙarin da malamai na sunna za su yi wajen koyar da al'umma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to idan ba su sanar da su wane ne manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma menene girma da ƙimarsa sallallahu alaihi wasallama, to ban san yadda za a yi mutane su riƙa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba har su wato raya ta yadda ya kamata ba. Kamar yadda wani malami yake cewa: law kunta sadiqan fi ma taquluhu. To baitin ƙarshe ke cewa: innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Haƙiƙa wato mai so mai biyayya ne ga wanda yake so. Saboda haka mataki na farko dai ka san shi wanda zaka bi din, ka san wane ne shi, kuma menene girman shi, menene darajar shi. Wannan shine zai sa ka bi shi, wannan shine zai sa ka san wato fa'idar biyarsa.
Saboda haka gaskiya wannan abu ne mai kyau. Dama na san Malam Musa yana ƙoƙari a wannan janibi sosai da sauran wato janiboba na magabata. Ko Shehu Usmanu, ina biyar karatuttukan malam, ina jin irin ƙoƙarin da yake yi wajen wato sanar da al'ummar wannan ƙasa da Afirka ga baki ɗaya kowane ne Shehu Usmanu, da kuma irin ƙoƙarin da Shehu Usmanu ya yi a jihanin da ya yi na jaddada addinin Musulunci a waɗannan garuruwa namu, wanda kamar yadda aka faɗa a wato samina da muka gabatar a ɗazu, wato Turawa da sauran magauta suna yanzu ƙoƙarin ganin cewa sun canza wannan jihadi na Shehu Usmanu, sun canza mai suna, suna ƙoƙarin su nuna ma duniya cewa Shehu Usmanu ba jihadi ne ya yi don ɗaukaka kalmar Allah ba, a'a, ya yi jihadi ne kawai don kariya ga ƙabilarsa. Wannan wato yana da kyau ya zama malamai ma ga baki ɗaya suna ba da muhimmanci ga waɗannan ɓangarora. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu abin da mu ma za mu koyar, kuma ya ba mu ikon tashi tsaye mu koyar kamar yadda ya kamata. An ce in cike da addu'a ko sai mu salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta wa marigayenmu, tsoho kushewa da sabuwa ta muminai tun daga lokacin Annabi Adamu zuwa yau. Allah ka musu gafara, Allah ka musu rahama. Mu da muka wanzu tare da sauran uwayenmu da malamanmu da 'yan uwa duka, Allah ka mu da kyakkyawan ƙarshe, ka samu cika da imani. Allah ka sanya mu aljanna, ka kare mu daga shiga wuta. Marasa lafiya musulmi a duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da ita, Allah ka ƙara mu daga baki ɗaya. Uwayenmu da malamanmu da iyalanmu da sauran 'yan uwa duka, Allah ka ƙara musu lafiya. Malam Musa, Allah ka taimake shi, ka saka mashi da alkhairi, da sauran malamanmu su Malam Albani Gombe, su Malam Abdullahi Gidado, su Malam Albayan da sauran malamai da muke tare da su. Ya Allah, mun zo ne a wannan gari domin wani aiki daga cikin ayyukanka. Allah, yadda muka zo lafiya, Allah ka mai da kowannen mu gidansa lafiya. Ya Allah, ka tsare mu, Allah ka kare mu. Ya Allah, wannan ƙasa, Allah ka kawo muna wato zaman lafiya akan waɗannan tashe-tashe hankula da muke fama da su ba don halayenmu ba. Allah ka ɗauke muna, Allah ka yaye muna, Allah ka shirya zurriyoyinmu, ka biya dukkan bukatunmu da bukatun sauran musulmi ga baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.